Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Sautin Hikima, ku danna subscribe. Kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Alƙibla kashi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. To da yammacin rana ana yi gobe za su tafi, Hajja da iso gidan. Tana falon Hajja tana goge sauran kayanta da za ta wuce da su, ya sallama falon ya shigo. Kai ta ɗaga ta dube shi na sakan, kana ta amsa tana mai da kayan gugar. Har yanzu dai yana nan da gayin shi, kwarjini, izza da isa, sai ma cika da yar kiba da kuma murjewa da ya sake yi. Hakan ya ƙara masa kyau sosai, kusan watansa 2 baya nan sai yau ya dawo. A sanye ta gaida shi sannan ta tattare gugarta ta wuce ciki, ta bar falon. Duk da haka sai ta fara biyawa ta ɗakin Hajja ta gaya mata isowar sannan ta fito ta koma ɗakinta. Ta barta tana murna da zumuɗin dawowar jikan nata, wanda babu yashi cikin jikokin nata, kasancewarsa jika na farko a wajenta. Mai kuma yawan kula da ita da damuwarta, tamkar shi ta haifa ba mahaifinsa ba. Wannan karan ma ta fito za ta sha ruwa a kicin. Ta ji Hajjan na gaya masa abin da ya faru da ita. Ita kan bata so ba har ga Allah Hajjan ta gaya masa ba. Allah ya sawwaƙe kawai ta ji ya ce. Kwafa ta ja a ranta tana cewa maganin Hajjan da take gaya masa ma. Ai ba matsalar da ta shafe shi bace dama. Basu jima da komawa ba lokacin visiting yayi, wanda su shine na ƙarshe a wurin su. Saboda jarabawa da za su fara gab da lokacin ziyarar ko kuma bayan lokacin. Sun gudu cikin farin ciki kamar yadda aka sani cewa rana ce ta farin ciki ga wani ɗan makarantar kwana. Wannan karan 'yan gidansu da iyalan Abban Gwammaja da wuri suka koma, don haka ta dawo hostel abinta. Gab da za ta isa gadonta, ta hangi Latifa Hamza zaune riƙe da takarda cikin hannunta. Gefenta kuma Maryam Mustapha ce riƙe da hannun Latifar da ke digar da hawaye. Ba laifi suna zaman mutunci sosai da su. Kasancewar Zahra ma mai faran-faran da jama'a ce yasa take da yawan jama'a. Banda yanzu da walwalarta ta ja baya ba kamar da ba, don ko da take shugaban ɗalibai kusan iya mu'amalarta da ɗalibai ke son ta, musamman juniors da bata yarda a zalunce su ba don suna ƙasa da su. Hakan su ma ba su isa su raina na sama da su ba, dole su ba su girma. Allah dai ya sa lafiya Latifa. Maryam ce ta buɗe hannun Latifa, ta ciro takardar ta miƙa Zahra. Ba ɓata lokaci Zahra ta buɗe ta soma karantawa. A hankali ta koma gefen su, ita ma ta zauna tana fidda murmushi mai ciwo wanda iyakarsa saman laɓanta. Ta ninke takardar sannan ta ce, ashe ba ni kaɗai bace ba, ba ni ɗaya ke da irin wannan matsalar ba. Gaya min ya kuka da shi. Muryarta da sautin kuka take bata labarin yadda yake nuna mata soyayya, amma sai gashi tashi guda ya yaudare ta, yayi aurensa ba tare da mata sani ba. Sannan kuma saboda tsabar ƙwarewa ya ci gaba da soyayya da ita. Sai a yanzu da ta kusa tona shi ya bayyana mata yayi aure a sanda suke tare. Ya tsallake ta ya auri wata bayan ta kori kowa a kansa. Ba ta sauraron kowa sai shi. Wannan wani irin yaudara ce, wannan wani irin cin amana ne. Kai Zahra ke gyaɗawa kawai sannan ta ba su nata labarin. Shiru kowace ta yi a hankali Maryam ta ce, ban san me samari yanzu suka koma ba, san ba su da wata alƙibla ko manufa a rayuwarsu. Ya kamata mu ma 'yan mata mu yi karatun ta nutsu, mu daina ba su yadda amana da kuma duka soyayyar mu. Da wahala ka tara 'yan mata 10 baka samu 8 a cikin su suna da taban yaudarar namiji ba. Yaudara ta ban haushi. In ma dai ya ki auren ki haka kawai saboda ran shi ya raya masa haka, ko kuma ya guje ki saboda ya nemi ki bashi kanki kinki. Kai Zahra take gidawa kawai duk sanda ta tuna Nuruddin da Nasir sai ta jiranta ya soso. Abu ɗaya da ta sani shine a koda yaushe da ka cuci mutum gara shi ya cuce ka, kuma sakayya yanzu tun a duniya Allah yake yin ta. Wannan kenan. Ibrahim to tun bayan dawowar su hutu babu jimawa suka zana jarabawar fita daga makaranta cikin iko Allah da taimakon Ubangiji, duk da irin kalubalen da suka dinga kawo mata tarnaƙi, amma hakan bai dakushe karsashi da karatunta ba. Ranar da suka kammala aka kuma haɗa taro na yayewa da kuma sallamar su. Ranar ta zama ta musamman kuma mai ɗimbin tarihi a wajen Zahra. Ranar da sai da ta kuka na farin ciki saboda tarin kyaututtuka da kuma yabo da ta samu, kyaututtuka da wasu ma ba ta zace su ba kwata-kwata. Kyauta ta ƙarshe da ta samu ita ce wadda ɗaliban makaranta suka haɗa mata saboda yadda suka ji daɗin shugabancinta da yadda ta tsaya tsayin daka a kansu wajen kwatanta adalci da kuma gaskiya. Tana rungume da kyautar suka sake haɗa ido da shi. Wannan shine kusan karo na 5 duk sanda ta hau step ɗin ta amsa kyauta ta zo saukowa sai ta tsinci idanun shi a kanta. Ƙaramin tsaki ta tana jin haushi har cikin ranta. Ita sam ta tsani ɗabi'ar kallo, ba ma kuma kamar yanzu da ta yanke tsammani wa maza ba. Ta yi musu kuɗin goro. Dukkaninsu suna tsaye gaban motocin gidansu, wanda kaso mafi yawa na 'yan gidan nasu sun zo mata, ciki har da Hajja. Ba ta da wasu kaya masu yawa da za ta koma da su, don kusan duk ta kyautar da su.
Kamar su katifarta, bokiti, house wear ɗinta da sauran tarkacenta, ciki har da jakar goyo ga waɗanda ba su da ƙarfi. Yau jinta take kamar wadda aka yanta daga kurkuku. Kana kallon fuskarta zaka shaida hakan. Cikin yaran da suka yi sabo da su suke mata kallon yayarsu, ta ƙaraso wurin tana cewa, "Aunt Fatima, an ce ana son magana da ke." Ta faɗa tana nuno mata mota. Daga ɗaga kai ta kalli motar, babu kowa kusa da ita, hakan yasa ta tambaya waye. "Wai mamar ƙawarki ce." "Mamar ƙawata?" ta maimaita cikin mamaki. Kafin ta san amsar da za ta ba da, Hajji ta ce, "Yi maza ki je ki dawo, ki zo mu wuce, kada mu yi rana a hanya." Sai ta waiwaya ta ce wa Salma ta zo ta raka ta. Suka jera tare har zuwa jikin motar. Suna tsayawa aka buɗe murfin mota aka fito. Kallo ɗaya ta yi masa ta shaida shi. Saurayin ɗazu ne wanda yake ta faman binta da kallo. Sanye cikin shadda ɗinkin zamani, kan shi babu hula, kallo ɗaya zaka masa kasancewa wayayyen mutum ne wanda ilimin zamani ya ratsa shi. Da murmushi yake dubanta. "A yi min afuwa, na yi ƙarya da maman ƙawarki ko? Na ga alamun idan ba hakan ne ba, babu lallai na samu ganin ki. Mai yiwuwa ma na yi asarar damata." Ita dai bata ce komai ba, sai duban shi da take gami da son jin ba'asin kiranta. Ganin kamar yana bata musu lokaci yasa ta tambaye shi kai tsaye. "Allah dai ya sa lafiya, ko yarinyar ta yi batan kan wadda aka kasa a kira maka? Don ni ban san ka ba." Murmushi suke yana dubanta. "Ni na san ki tun ba yau ba, sai dai kuma yau din idanuna suka fara ganin ki." Bata fahimci zancensa ba, kuma ta ga alamar kamar yana son maida zancen nata wasa da kuma bata mata lokaci, don haka ta ce, "Zai fi kyau ka faɗi saƙonka, don na bar iyayena na jira nan." Gyara tsayuwarsa yayi. "A'a, aiko ba za a yi haka ba. Ya za mu bar su mama suna jiran mu? Ina ga kawai ki bani lambar wayar ki sai mu magana." "Baka da abin cewa, don haka sai an jima," ta faɗa tana yin gaba. Ga tsammanin ta Salma na biye da ita, amma ta waya sai ta tarar da ita a can ta baro ta. Dan tsayawa ta har Salman ta isko ta cikin haɗe rai ta ce, "Ki tabbatar da cewar ba nan ba wayata kika bashi ba." Dariya Salman ta, "To me ya amfanin ta idan ba a bashi ba? Kika san inda rana za ta faɗi? Kika sani mako shine mijin da kike ta jira Allah ya kawo shi yanzu? In dai haka ne, aikin ga ya zo a daidai. Za a auren mu kamar yadda aka tsara." Baki Zaran ta taɓe. "Ke kuma daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi, to ba girin girin ba ta yi mai." Dariya dai suka sake yi. "Za ta yi mai luƙui ma kuwa insha Allahu. Dan shi ya ce kin yi masa hakan kuma da kika yi babu komai, don tun ganin farko da ya miki ya ce ya ga alamun mai aji ce dama." Tsaki kawai Zaharan ta ja, don ita ma sam abin ya fara barin kanta. Tana gab hutu take buƙata da kuma samun space sosai da za ta huta zuciyarta da ƙwaƙwalwarta. Ta koma gida, Ibrahim ya sami na yi. Kiran safe daban, rana daban, dare daban. Har sai da duk wanda ke tare da ita ya san da zaman Ibrahim ɗin. Tun tana sharewa ita ma har ta soma ɗagawa, dole tana sauraron sa. Ibrahim ɗin irin samarin nan ne 'yan hira, ya iya labarai kala daban-daban. Sau tari ko da ba za ta yi magana ba zai ce babu komai. Yau shi zai mata hira, za ta tsaya tana sauraron sa yana ta bata labari kala-kala. Sai dai kawai ta yi murmushi idan wani abin ya bata dariya. Haka za su kwashe kusan awa guda, sai dai ta ce ta gaji. Ya gaya mata wasu daga cikin abubuwan da suka shafe shi, sunansa da aikinsa da unguwarsu, sai dai ita ɗin banda sunanta bata gaya masa komai a kanta ba, don gaba ɗaya komai ya fice mata a kai. Ba ta jin wani karsashi a kan lamarin sam, shi ma kuma sai ta lura bai fiye tambayar ta fasirin abubuwan da suka shafi rayuwarta ba. Cikin haka maganar auren 'yan matan ta taso. An soma da kawo kuɗin Hafsat da Yasira naira 50,000 50,000 kowacensu. Aka saka rana kamar yadda aka tsara za a tsaye da rana guda ɗaya. A daren ranar su Abba suka kira ta, kira na farko tsakanin su tunda aka fara zancen auren su. Tunda ta shiga falon ta ga zaki a ciki, sai ta ji kamar ta koma. Ba ta son ana tattauna personal issue ɗinta a gaban shi ko kaɗan. Har ta shiga ta zo nan ta gaida Abba da shi ɗin, amma bai ɗaga kai ya dube ta ba. Ita ma ta fi son hakan, da da hali ma fidda shi za ta daga cikin falon. Cikin nuna kulawa Abban ya ce, "Mama na yi magana da Hajja, ta shaida ma akwai wanda yanzu kuke tare da shi, Ibrahim ko?" Kai ta gida idanunta suna kallon ƙasa. "Eh Abba." "To masha Allah, yanzu abin da za a yi shine ki shaida masa cewa muna son ganin sa, ya kamata kuma ya turo magabatansa, tunda magana auren ƴan uwanki ya taso, sai a haɗa gaba ɗaya." Kanta a ƙasa ta ce, "To Abba." A hanya tana tafi tana tunani, haka nan san magana Ibrahim bata kwanta mata a rai ba, amma babu yadda za ta yi. Ba za ta so a ce duka sa'aninta kowa babu shi ba, saura ita kaɗai a gidan ba. Tana shiga ɗaki sai ga kiran shi, ta ɗauka tana zaman gefen katifa. Suka fara magana. Kafin ta gaya masa nata saƙon ya ce, "Baby, ya kamata a ce mun so maganin juna fa." Yin waya ya.
Yin waya a iya waya kawai abin ya isa haka, ya kamata mu canza tsari. A ina zan ganki? A gidanmu. Akwai magana dama nake so mu yi da kai. Cikin yar dariya dariya mai kama da murmushi ya ce, a haba, a yanzu an daina wannan yayin. Haɗuwa a gida kamar zamanin da, mu dai samu wani waje haka wanda za mu sake sosai, mu mori soyayyar mu da lokacin mu, inda babu abin da zai dinga razana mu. Sosai mamaki ya kama Zahra, amma sai ta danne mamakin nan ta ce, razana kuma kamar wasu marasa gaskiya? Ta faɗa sound ɗinta muryar nata yana sauyawa. Eh mana, kin san ita soyayya tana buƙatar keɓewa da nutsuwa. Tsaf ta fahimta inda ya dosa, kuma bata taɓa tsammanin hakan daga gare shi ba. Don haka ta kaurara muryarta sosai. Ina jin baka shirya wa ganina ba. A ƙa'idar gidanmu duk wanda ke son ganin mu zai same mu ne cikin gidanmu. Idan ka shirya zuwa sai na gaya maka saƙon gabaki ɗaya. Daga haka ta kashe wayar ta koma da baya ta kwanta tana nazarin makalamansa. Ba shakka ya bata mamaki, sai dai kuma ba za ta yanke masa hukunci haka da wuri ba, tunda wannan shine karon farko da hakan ta faru. Ga mamakin ta zancen ya wuce, sai gashi bai haƙura da yi mata maganar inda za su haɗin ba. Har da bata list na sunayen guraren shaƙatawa ya ce ta zaɓi wanda take so a ciki. Yanzu ya daina bata mamaki sai ma tsoro. Ranar ta gaji da jin zancen ta buɗe baki cikin ɓacin rai ta ce masa, Ibrahim, wannan magana da kake wayan gamin ita ce take tabbatar min da cewa ba so na kake ba. Cikin diriri cewa ya ce, haba baby, ki daina faɗar haka. Waye ya ce miki ba na son ki? Kin san yadda nake jin ki a cikin zuciyata kuwa? Ban gani a ƙasa ba. Idan ka damu da ni, idan har kana so na, so na da gaskiya kake, to ka zo ka riske ni gaban mahaifana mana. Ba ka dinga neman keɓewa da ni a wani waje ba da babu idan naka ko nawa ba. Ta faɗa da zafinta. Shikenan, it's okay. Shi ma ya faɗa cikin sanyin murya ganin yadda ta ɗauki zafi. Allah ya baki haƙuri, yanzu ki gaya min saƙon da kika ce tun ran nan an baki. An ce na gaya maka cewa ka fito. Na fito ina? Ya faɗa da wani irin sauti. Aure mana, ta faɗa ita ma kai tsaye tana sauraron amsar da za ta fito daga bakinsa. Don tun ta gama hasashen amsarsa ta ƙarshe. Okay, I'm really sorry, sai yanzu na fahimta. Sai kuma ya cool da muryarsa sosai. To ai baby, shi yasa nake son mu dan haɗu, mu fahimta juna kafin a kai ga batun aure. Tunda kin san shi batun aure ba karaman magana bace ba. Zama ne na dindindin, kin ga dole sai mu fahimci juna face to face tukunna. Shiru tai kawai, wani abu mai tauri yana tokare mata wuya. Abun akwai zallar raina hankali da ban mamaki. A da kullum shine ba shi da zance sai na auren su, amma a yanzu ta zo da batun yana neman nokewa. Tun daga ranar sai ya zama na ba shi da zance sai na gini yake son ya fara, mota yake son ya canza, yanzu kasuwa babu ciniki, komai ya zama na sai a slow. Ganin sa ginin nasa ko linta bai kai ba, ga haɗa lefe da sauransu, kullum cikin ƙorafi na cewa ya faɗa financial crisis iri-iri. Tuni ta masa aji sukutun da guda ta ajiye shi, gefe guda kuma shirye-shiryen biki ake a gidan haikan. Kowane sashe suna nasu shirin. Ita ma bata zauna ba, ta shiga ana yin komai da ita, dai yan uwanta ne da ba ta da tamkar su. Wannan karan umminta da kanta kira ta mata magana akan Ibrahim, abin da bata taba yi ba akan ta kenan. Ki taya ni da addu'a, shine amsar da Zaharan ta baiwa ummin nata, domin ta san abin babu daɗi. Ko da ita ce kuwa, sun taso tare, karatu da komai tare, amma duka sauran za su tafi su bar diyarta. Duk da kasancewar ta mutum mai yawan haƙuri da yadda da kaddara, tana da yawan ibada, abin da yasa take da wata nutsuwa ta musamman kenan. Addu'a kullum cikin ta muke, sai dai a ci gaba, Ubangiji ya zaɓi mafi alkhairi. Abin da ta ce mata kenan ba tare ta nuna damuwa a fuskar ta ba. Ana gab da sallar magariba suka dawo daga kai ɗinkunan su na biki, wanda ta haɗa da na Hajja, umminta, Ilham har da nata duka ta kai musu Zurot, kasancewar duka duka bikin sati 5 ya rage. A gajiye libis take saboda sun dan sha tafiya a kafa kafin su samu abin hawa. Saboda yau ana wahalar abin hawa wanda bata san dalilin da ya kawo hakan ba. Ban ɗakin tsakar gidan Hajja ta ɗaura alwala ta shiga ɗakin Hajja ta tada sallah. Tana idarwa wayarta ta fara tsuwa. Ta shafa addu'ar da take yi, ta janyo wayar tana duba mai kiran. Ibrahim ne. Tsakanin jiya da yau ba su yi waya ba ko sau ɗaya. Ita ta shafa amma da shi gabaki ɗaya. Kara wayar ce a kunne tana yin sallama ya amsa mata, sai dai sautin muryarsa ba ta yi mata yadda suka saba magana ba. Gaisawa kawai suka yi ta shigar masa da ƙorafin da ta ci alwashin gaya masa. Ibrahim, san ban ga alfanu ko ma'anar ci gaba da tarayyar mu a haka ba. Aure shine riba kowace alaka da dangantaka. Ya kamata mu fuskanci reality. Ka yi abin da ya kamata. Ajiyar zuciya sake ya sake cikin wani irin yanayi ya soma magana mai kama da ko in kula. Abin da na kira na gaya miki dama kenan don kada ki zarge ni. Kin ga nan wallahi kakata ce wadda ta haifi ubana ta yi min mata. Ta kuma ce lalle lalle ko na aure ta ko ta tsine min. Ni kuma na ga babu yadda zan yi ko dan na faranta wa babana. Shi yasa na kira ki na baki haƙuri don dole Ya musu biyayya. Allah ya haɗa kowa da rabansa. Daga haka ya katse wayar. Tamkar mutum mutum ya ka bar wayar a kunnenta tana sauraron shiru. Duk da cewa ta sha kiyasta haka ƙarshen alaƙarsa za ta kasance, amma ba taɓa kawowa za ta zo da wannan sigar ba. Sallamar Salma ita ta taimaka ta dawo da ita hayyacinta har ta samu nasarar cire wayar daga kunnenta. Kallon fuskar Zahra yasa Salma ta fahimci akwai matsala, sai ta ƙaraso tana tambayar Zahra, lafiya? Mun rabu da Ibrahim shi ma, Salma ta amsa mata da yanayin da ta kasa tantance wanne ne. Baƙin ciki ne ko kuma tashin hankali. Duk abin da Salma ke faɗa tana jin ta ne kawai ba tare da tana fahimtar ta ba, har ta gama sai ta zama kamar wani mutum mutumi. Abu na ƙarshe da ta ji shine ƙwalla da take sakowa a idanunta masu ɗumi, wanda ya daidai da shigowar Hajja. Wannan karan ita ma Hajjan hankalinta tashi ya fiye da baya. Wannan karan Hajjan ita ma hankalinta tashi ya fiye da baya. Ta dinga salati tana sallallami. Ita kan Salma ta Salma hankalinta ya tashi. Wannan wace iriyar kaddara ce haka ɗaya bayan ɗaya? Kusan duk wani makusancinta a wannan karan lamarin ya fi shigarsa, babu abin da Zara ta rasa. Kaf yaran gidan babu wanda ke da kyau da sura irin tata. Haka nan tarbiyyar abin da ya yi su Salma shi ya yi su, asali da nasaba duka ɗaya. To amma ta takaddarar ta zo daban da tasu, kuma babu wanda ya isa ya sauya mata, sai dai addu'a na da ƙarfin ikon sauya komai da izinin Allah. Wannan shine wasu daga cikin kalaman Hajja da ta cika da damuwa matuƙar gaske. Karfe 9 na dare ta isa sassan umminta bayan kiran da ta yi mata kwanaki 3 da faruwa al'amarin. A ɗakin gadon ta same ta ita kaɗai zaune a gefen gado. Bayan ta baro ƙannanta a falo zaune, za ta zauna ƙasa, ummin ta nuna mata gefenta gami da cewa zauna nan. Babu musu ta zauna ɗin tana duba mahaifiyar tata. Zahra'u, kalle nan, ta faɗa tana duban ta. Kanta ta ɗaga tana duban ummin tata. Ta hangi da gasken gaske za ta gaya mata ko menene zai fito daga bakinta din, saboda ba kasafai take kiran sunanta haka kai tsaye ba. Da wahala ta kira ta haka da wannan sunan kai tsaye, don sunan Hajja ne Fatima, sunan da ke da daraja a idanta. Don haka ta sake tattara mata hankalinta. Zarawu, ina son ki gaya min tsakaninki da mahallincinki wani abu kike aikata da dukkan maneman ki suke barin ki haka bagatata? Take idan ta yi tara hawayen, muryarta tana rawa ta ce, ban sani ba ummi, ba da masaniya. Ki gaya min in na wuro tun wuri, ki shaida min me ke faruwa. Ki yarda da ni ummi, wallahi babu wani abu. Shiru ne ya biyo baya na wani ɗan sakanni. Sai sautin shekar kukan Zaharan tsawon wani lokaci, sannan ummi ta sake cewa, ina son ki sake dagewa da addu'a, ba wai ki zauna haka kawai ba. Ki gaya wa Allah matsalolinki da buƙatarki, a shirye yake amsa miki buƙatunki ya kuma yaye miki matsalolinki. To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.